Ba karin farko ba ne Aba Khalid yake jan kunne ga dukkanin matasa na duniya a zauna lafiya. Dan tunda Allah ya riga ya haɗa mu, babu maraba insha Allah, tunda muna auratayya juna kuma mu je ƙasa su ma su zo, to ya nuna mana cewar haƙuri shine abin da ya kamata mu yi wa juna. Sannan kuma babu wani ɗan Najeriya wanda baya da alaƙa da Nijar, haka ma ɗan Ghana, haka ma ɗan Nijeriya, haka ma wanda suke zaune a Libya, inda muke zaune gidajen haya da inda muke aiki, dukan mu tare muke. To hakan yana nuna mana cewar haƙurin nan dai yanda Aba Khalid ya faɗi shine dai insha Allah. Amma an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Abin da ma ya fi burge ni a ciki, bai nuna bambanci ba, bai nuna wariya ba, ya ja kunne ne ga dukkanin wanda suke wayannan ƙasashe a zauna lafiya shine matuƙa abin da zai fidda mu insha Allah. Ɗan Bari Bari TV ina godiya da kulawa. An ce waƙa bakin mai ita ta fi ƙafiya. Ga bidiyon ku saurara ku ji.
Allahi wa barakatuhu. Jinjina ta musamman ga matasan Afirka dukka, d'une manière générale, dukka ina yi muku fatan alkhairi, musulmanmu da kiristocinmu, Allah ya tsare ku cikin tsarewar shi. Matasan Afirka, rikici yana so saɓani ya shiga tsakanin 'yan Nijar da 'yan wata ƙasa makwabciyarmu. Shedan yana so ya kawo mana farrak, a'udhu billahi min. Matasa, saƙona a nan ɓangare biyu duka, 'yan ƙasar Nijar da 'yan wata ƙasa makwabciyarmu wanda suke rikici. Abin da zan faɗa muku a nan, duk abin da za mu faɗi, mu ji tsoron Allah, mu faɗi gaskiya yadda take. Fa iza qultu fadilu walau kana za qurba. Mu riƙa faɗin magana gaskiya yadda take. 'Yan Nijar, ku ci gabin dokar ku na gaskiya wadda aka san ku da ita. Wani ya fito yana cewa 'yan Nijar sun bazu bisa duniya, sun damu mutane, suna da koko ina ka tai ka gansu. Alhamdulillah, muna alfahari da wannan. Tambaya ta a nan, ka taɓa ganin ɗan Nijar yana dako an same shi yana damfara? Ka taɓa ganin ɗan Nijar an same shi yana yaudara? Ka taɓa ganin ɗan Nijar an same shi da sata? Ba ɗan Nijar ba. Ɗan Nijar duk inda ka gan shi zufarsa. Ba duka ba, mafi yawan dai 'yan Nijar ba ka so kake samu ɓata gari a cikinsu ba, kawai zufarsu suke nema. Wannan abin alfahari ne, alhamdulillah. Kuma abin da ya faru na 'yan bara, gashi nan da bakinsu suka ce su ba 'yan Nijar ba ne, amma sun tai suna alfahari da Nijar. Me yasa? Yau in ka tai Algeria da Saudiya da Libya, suna amfani da sunan 'yan Nijar, wasu ɗaiɗaiku ɗayan wannan ƙasa. Saboda me yasa? Saboda an san ɗan Nijar adali ne, shi ba a san shi da husuma ba da fitina da sata. Saboda wannan suke amfani da sunan ɗan Nijar. Abu na gaban tambayar da zan muku, ku je Saudi Arabia, Algeria, nan Libya, wasu mata ne suka zo don yin karuwanci su ɓata ma 'yan uwanmu suna? 'Yan Nijar ne? Ba 'yan Nijar ba ne. Wasu mata ne suke yin karuwanci a ƙasa mai tsarki? Duk inda ka samu matan nan, kalilan in ma ka samu ɗan Nijar, 'yan Nijar guda za ka samu cikin 20, 19 duka 'yan wannan ƙasar ne za ka samu. Kenan mu muna alfahari da kanmu, muna da natsuwa, mu zuwar mu kawai muke nema. Sannan ba a san mu da yaudara ba. Abu na gaba, misali zan baku, a nan ƙasar Libya, ka je inda ake yin dako. Yau ɗan wannan ƙasar ne zai fita daga cikin mu fa, ya tafi shago ya so lemu. Wallahi muna fira da shi, ba zai mana bismillah ba sai ya shanye wannan lemu. Wace irin tabiya ce wannan? 'Yan wannan ƙasa duk inda suka gamu za su kama haya fa, su biyar, su 10, amma kowa abincinsa daban da cokalinsa. Wace irin tabiya ce? Ɗan Nijar duk inda mutum biyu suka gamu, to za su haɗa kuɗi su siyo abinci su riƙa ci tare yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kenan muna alfahari mu 'yan Nijar, alhamdulillah. Kenan wannan abun alfahari ne a gare mu. Saboda haka mu haɗa kanmu, kar shaidan ya shiga tsakaninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.